Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji babban kotun jihar Rivers ta yi zama kan takaddama game da dambarwar shugabancin jam'iyyar APC. Sanata Ali Ndume ya ce ko kaɗan bai yi laifi ba kan sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Haka zalika, Ndume ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Bola Ahmed Tinubu ne suka haɗu suka janyo shi zuwa jam'iyyar APC. Hakan kuma ya bayyana matsayarsa kan sauya sheka zuwa jam'iyyar PDP bayan sukar Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da tsaron mun ɗaura. Babban kotun jihar Rivers ta yi zama kan takaddama game da dambarwar shugabancin jam'iyyar APC. Kotun da ke zamanta a birnin Port Harcourt ta tanadi hukunci kan shari'ar bayan korar shugaban jam'iyyar APC. Alkalin kotun, mai shari'a Sika, shine ya ɗauki matakin a ranar Juma'a 19 ga watan Yuli na 2024 a jihar, kamar yadda Vanguard ta tattaro. Mai shari'an, bayan ya saurari korafe-korafe daga ɓangarorin biyu, ya ce zai tuntuɓe su cikin awanni 48 domin sanin matakin gaba. Wannan na zuwa ne bayan korar shugaban jam'iyyar APC na jihar da ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin Emeka PK, kamar yadda Independent ta rawaito. Kwamitin jam'iyyar mai mutum bakwai ƙarƙashin jagorancin Chief Tony Okocha su suke kara a kotun domin neman a yi musu adalci. Waɗanda ake kara a shari'ar sun haɗa Samsam da dukkan shugabannin jam'iyyar da inspektan 'yan sanda da kuma shugaban zaɓe ta INEC. Bayan ɗaukar matakin, ya umarci biyan tara naira 300,000 ga waɗanda suke korafi kan shugabannin jam'iyyar a jihar. Sanata Ali Ndume ya ce ko kaɗan bai yi laifi ba kan sukar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sanata Ndume ya kuma ce babu wani dalilin da zai sanya ya ba da haƙuri duk da tsige shi da aka yi daga kan makamin babban mai tsawatarwa a majalisar dattawa. Sanata Ali Ndume, wadda yake wakiltar Borno ta Kudu, ya yi martani kan tsige shi, inda ya ce yana kan bakansa bisa abubuwa da ya ce kan shugaba Bola Ahmed Tinubu da suka janyo ya rasa makaminsa, kamar yadda jaridan Vanguard ta rawaito. Yayin da yake bayyana matakin da ya ɗauka a matsayin mai kishin ƙasa, Ndume ya shawarci Tinubu da ya saurari kukan 'yan Najeriya da kuma gaggauta magance matsaloli da suke ciki, kamar yadda Premium ta tabbatar. Ina nan kan baka na cewa rashin kishin ƙasa ne a ringa goyon bayan shugaban ƙasa kan duk abin da yake yi. Kishin ƙasa ne faɗar gaskiya ba ga shugaban ƙasa kaɗai ba, amma har ga kowa. A ki gaya wa masu mulki gaskiya ko wani abu daban, kuma ina nan a wannan matsayin ta hanyar yin haka. Na san cewa Allah yana tare da duk mai faɗin gaskiya. Saboda haka na san cewa ban yi kuskure ba, kuma ina roƙon shugaban ƙasa, wadda yanzu ina sa ran cewa sako na ya isa gare shi, ya duba abin da na faɗa, ya ɗauki mataki da suka dace domin kawar da wahalar da mutane ke sha, in ji Ali Ndume. Ya ce ya ji daɗi cewa NLC da Tinubu sun amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma ya ce ya yi kaɗan, inda ya kara kira ga shugaban ƙasa da ya saurari bukatun 'yan Najeriya da kunnen basira. Sanata Ali Ndume ya ce tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugaba Bola Ahmed Tinubu ne suka haɗu suka jawo shi zuwa jam'iyyar APC tun farko. Sanata Ndume ya bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafin Facebook a ranar Juma'a. Idan ba ku manta ba, a ranar Laraba da aka sauke shi daga makamin mai sawatarwa a majalisar dattawa biyo bayan wasikar shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A wasikar, jam'iyyar ta buƙaci a sauke Sanata Ndume daga matsayinsa, kuma ta ba shi shawarin ya tattara kayansa ya koma jam'iyyar adawa. Da yake mayar da martani, Ali Ndume ya ce yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC, kuma ya zama cikakken memban jam'iyyar gabanin Ganduje ya shiga. Sanata ya ce a wancan lokacin Buhari da Tinubu ne suka umarce shi ya sa hannu a wata takarda da ke nuni zai koma APC a masaukin gwamnan Imo da ke Abuja. Ni uban jam'iyya ne, na shiga APC tun kafin Ganduje ya shigo, saboda ina ɗaya daga cikin 'ya'yan PDP da suka taho aka kafa APC, kuma ba bisa ra'ayina na yi hakan ba. Sai da na tattauna da mutanen mazaɓata. Ina cikin sanatoci 22 da suka ba da haɗin kai wajen kafa jam'iyyar APC. An kira mu PDP a wancan lokaci, tarihi baya karya. Idan kuka duba, sunana ne na 21. Da farko ban so shiga APC ba, amma Buhari da shugaban ƙasar mu na yanzu Tinubu sun kira ni suka umarci na dawo APC a masaukin gwamnan jihar Imo, in ji Muhammad Ali Ndume. Duk da haka, Sanata Ndume mai wakiltan kudancin Borno a Majalisar Dattawa ya ce zai tuntuɓi mutanen mazaɓarsa, kuma idan har suka amince, babu makawa zai bar APC. Sanata Ali Ndume ya bayyana matsayarsa kan sauya sheka zuwa PDP bayan sukar Bola Ahmed Tinubu da ya yi, wadda ya janyo dakatar da shi. An dakatar da Ndume ne saboda wasu kalamai da ya yi da ake ganin shugabannin APC da gwamnati ba su yi musu daɗi ba. Sanatan ya bayyana hakan ne a Maiduguri da ke jihar Borno a ranar Juma'a 19 ga watan Yuli na 2024. Kamar yadda Vanguard ta rawaito, Ndume ya yi martani kan buƙatar da aka yi cewa zai iya koma PDP ko wata jam'iyya da yake buƙatar shiga. Ya ce yana daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar APC tun farko, domin haka magoya bayansa ne za su yanke hukunci a kansa, kamar yadda Premium Times ta tattaro. Ina so in tabbatar muku cewa ina daga cikin waɗanda suka kirkiri jam'iyyar APC tun farko. Mutanen mazaɓata da magoya baya ne za su yanke min hukunci kan zama a APC ko shiga wata jam'iyya daban kuma barin siyasa. Duk abin da suka yanke shawara a kai, ni kuma shi zan bi, in ji Sanata Ali Ndume. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.